Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Aminu Tech. Sunana Aminu Sirajo. Bidiyon mu a yau zai nuna muku yadda ake connecting OKX wallet a cikin MemeFi. Idan yau ne fara yin shigo ka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Yawwa, da farko suna magana ne akan OKX Web3 wallet, Web3 wallet, ba wai OKX exchanger suke magana ba. Da farko idan kana da OKX ɗin, normal OKX wannan kenan, to kana buƙatar kai amfani da VPN kamar Thunder VPN ko wata VPN haka wadda kake amfani da ita, to za ka yi amfani da ita ne. To bambancin shi ne wannan shi ne OKX exchanger, wannan kuma shi ne Web3 wallet, wallet ɗin da ake connecting da shi. To idan ka taɓa amfani da OKX exchanger, to kawai login za ka yi, za ka je ka sa username ko kuma ka sa password, ka sa daidai wani login detail naka ka sa ya buɗe. Bayan ya buɗe shikenan, dama already ka taɓa ƙila creating ɗin wallet ɗin, shikenan sai ka je ka koma cikin MemeFi ka yi connecting kai tsaye. Idan kuma baka taɓa buɗe OKX ba, to sakamakon sun fita Najeriya, ko da za ka buɗe za su ce ma, za su nuna ma ba Najeriya a cikin jerin ƙasashen da za ka buɗe OKX, sai dai wallet. To kana ɗauko OKX ɗinka kamar haka, sai kai open, kai open. Kana yin open, tana kawo ma guri kamar haka. Idan a exchange ne kake, za su baka gurin da za ka yi login ko sign up. To sai ka dawo daga nan sama, ga inda aka rubuta wallet, sai ka taɓa wallet. Bayan ka taɓa wallet, za ka jira ta buɗe. Tana buɗewa za ka yi creating wallet, new wallet. Ni da yake already na yi creating. To za ka yi creating wallet, za ka shiga, za su baka passphrase, sai ka yi screenshot ɗin passphrase ɗin. Da yake screenshot ɗin bai cika yi ba saboda suna da tsaro sosai. To sai dai ka samu wata wayar ka kwafe, ko kuma ka samu biro ka kwafe wannan passphrase ɗin, sai ka aje shi, saboda za ka iya losing ɗin wallet ɗin kuma baka san yanda za ka yi ainifin dawo da ita ba. To da farko suna baka nan gurin ka buɗe normal, sun rubuta ma receive and sending ɗin nan, history da more ɗin nan. To abin da za ka yi shine sai ka yi minimizing haka, ka fito cikin ainifin wallet naka, sai ka fito. Za ka yi free ne ka fito kamar haka. Bayan ka fito sai ka koma MemeFi naka, amma ka tabbatar ka yi connecting VPN, saboda dole kun ga MemeFi suna buƙatar VPN saboda network ɗinsu bai da ƙarfi sosai. Sai kuma wannan OKX ɗin ma ita ma tana buƙatar VPN. To da farko abin da za ka yi guda ɗaya ne, sai ka zo daga nan gurin, yanzu connecting wallet za mu yi kai tsaye. Sai ka dawo nan gurin na alamar OKX ɗin nan, sai ka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa, me za ka yi? Sai ka taɓa inda aka rubuta "check this task" ɗin nan, za ka taɓa shi. Idan ka taɓa sau ɗaya sai ka ɗan jira, zai ɗan yi searching ne, ɗan yana ɗaukar lokaci. Yawwa, ni da yake wayata tana ɗan sauri. To yana ba ku nan gurin, me za ku yi? Sai ku taɓa connect, connect. Zan ajiye muku link na Telegram channel nawa a description na wannan bidiyon saboda samun update akan crypto da kuma abin da ya shafi mining. Yawwa, abin da za ka yi shine sai ka taɓa connect ɗin nan. Bayan ka taɓa connect, kun ga suka ce "connecting successful". Kun ga ya riga ya yi. Suka ce checking. Yanzu suna checking, da ya yi checking za su iya bani wani task a nan gurin. Yawwa, haka za ka yi ka yi connecting OKX wallet, saboda akwai bambanci tsakanin OKX wallet da kuma OKX exchanger. Kun gane? Duk dai a ciki suke. Akasarin OKX, Bitget wallet da Bitget exchanger za ku ga daban-daban suke, amma za ku ga gaba ɗaya, kusan gaba ɗayan su exchanger mafi yawancin su za ku ga wallet ɗinsu a ciki take. Kun ga Binance, wallet ɗinta a ciki take. Da kun shiga Binance za ku ga inda aka rubuta Web3 wallet daga sama. Bybit, za ku ga inda aka rubuta Web3 wallet daga sama. To kusan kowanne haka za ku same su, amma banda KuCoin ma haka take, sannan Gate.io ma haka take, amma Bitget wallet ne kaɗai suke da wannan abun. Yanzu suna checking ne, in sun gama checking za su iya bani wannan task ɗin ba tare da wani abu ba. Za su iya bani. Kun gani na ƙara Suna cikin, bari su dawo da ni baya. Yawwa, connecting successful. Yanzu zan jira su su gama, sai su bani wannan task ɗin. Za su iya bani wannan task ɗin na miliyan 25 idan nayi wannan connecting ɗin. To, nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne farin shigowarka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Ina neman alfarma sannan ka danna min liking. Mu haɗu a bidiyo na gaba.